Masu kallonmu da sauraronmu a wannan kafa ta Wisal Hausa TV, barkanmu da dawowa bayan hutar rabin lokaci a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Magada Annabawa da ke zuwa muku daga wannan tasha. Kamar yadda muka fara gabatarwa a zagayen farko na wannan halka, mun fara tattaunawa da malam akan wato ainihin haƙƙin al'umma akan malamai, kuma inda malam ya mana cikakken bayani akan wannan. Mun kuma shiga gaba ta biyu inda muke tattaunawa akan halaye da siffofi da ya kamata malami ya siffanta da su. Akar makalla, barka da dawowa bayan hutar lokaci.
Yawa.
To malam, kana mana bayani akan cewa ya kamata a ce malami yana da ainihin wato sana'a inda zai iya rayuwa cikin rufin asiri, ya mutunta kansa ta yadda an bashi amana ta al'umma zai iya kiyayewa. To malam, in muka kalli ɗaya ɓangaren, za mu ga kuma akwai malamai da dama waɗanda ba su da wata sana'a ko ba masu da lokaci da za a ci, ba su da lokacin yin sana'a. Nauyin da aka ɗora musu na bibiya da neman fatawa da neman karantarwa ya cinye lokacin su gabaki ɗaya. Ba su da wani minti ɗaya nasu da za su iya zuwa su ce sun je kasuwa sun yi kasuwanci ko sun yi kaza. To irin waɗannan malaman, malam, me ya kamata a ce al'umma ta yi musu? Haka za a bar su kawai shi kenan a ɗora musu wannan nauyin ba tare da kuma an kula to yaya za su iya riƙe rayuwarsu ba, ko a'a su ma a hakan da za su haƙura da karantarwa da su shiga kasuwa da ƙarfin tsiya su je su yi da ko su yi abin da za su yi har su iya samun abin da su ci da iyalansu?
Na'am, idan aka ce duka malamai su shiga kasuwa, to ita kanta malanta za ta samu tasgaro. Domin ana so malami ya zama kullum yana bincike akan harkokin wato addinin musulunci, akan masail na ilimi, ya zama na ya tsare wa jama'a janibinsu na addini. Shi zai ansa musu da fatawa, fatawan nan ba da ka zai bayar ba, yana da buƙatan bahasi a cikin littattafai, sannan shi zai karantar da su, shi zai ilmantar da su. Idan ya je buɗe shago a kantin kwari ko wani wuri ya tare a can, ba zai iya sauke wannan nauyin kamar yadda ya kamata ya sauke shi ba. To dole ne a samu maluman da wannan nauyi na isar da saƙon Allah da da'awa da jagoranci da shirar da al'umma da tarbiyyar al'umma ya zama na ya ɗauki lokacinsu gaba ɗaya. To irin waɗannan maluma su kuma haƙƙi ne akan ita al'ummar, ita kuma ta ga cewa ta tsaya ta duba ya rayuwar waɗannan maluma za su kasance. Hatta a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya sa a cikin ainihin wato kumusi da ake samu na fai'u akwai abin da aka ce a ware saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walin rasuli, har zuwa ƙarshe. Kenan bayan an ambaci Allah kuma ambaci akwai kaso na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan yake nuna maka shine addinin musulunci ya yi la'akari da nauyi na al'umma da yake kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan ka dubi hatta rayuwar al'umma mu a halin yanzu, malamai ba wai karantarwa da fatawa ne kaɗai suke yi ba. A'a, za ka iya samun malami wani lokaci kamin ma wanda zai zo tambaye shi farillan sallah guda nawa ne, ko ya jinin hailan matata yana yankewa, ya za a warware, sai kaga talaka ya zo kusa da shi ya ce, "Ala gafarta malam, banda abin da zan ci. Ala gafarta malam, matata ta haihu. Ala gafarta malam, katangar gidana ta faɗi an yi ruwan sama. Ala gafarta malam, guguwa ta yaye mun kwanan gidana. Aka rama kalla, kaza ya faru, kaza ya faru." Na'am, yanzu kusan in ka lura da talakawa da dama daga cikinsu sun ma fi jin sauƙi su je su iske malamai su kai musu damuwarsu fiye da su samu masu arziki cikin al'umma da masu mulki a cikin al'umma, saboda wahalar da ke ga wato isar wa'annan talakawa zuwa ga waɗannan mutane. Yanzu talaka da ke ƙasa wanda ba kowa bai ce yana so ya je ga sanatan su, aiki ya same shi jajawur. Yana so ya je ga ɗan majalisar su, aiki ya same shi jajawur. Ministan su ya taso daga Abuja ya zo garin su yana so ya gan shi, aiki ya same shi jajawur. Balle yana so ya ga gwamnan jihar su. Amma akwai sauƙi da zai iya isa zuwa ga akramakallahu ya iya faɗa masa damuwarsa. Wannan abin da yake nunawa shine ya zama wajibi ga al'umma ita kuma ta tsaya ta kalli waɗannan malamai, musamman masu hali a cikin al'ummar, su ga cewa sun ɗauki nauyin rayuwar waɗannan malamai da rayuwar 'ya'yansu da karatun 'ya'yansu da buƙatunsu na yau da kullum da buƙatunsu na da'awa, tun daga littattafan da za su rinƙa yin bincike a ciki, motocin da za su hau su je da'awa da sauran abubuwan masu kama da wannan. A tabbatar da cewa An shigo an tallafa musu saboda kare mutunci da kwarjinin addini. Idan aka bar malamai mutuncinsu ya zube, suka zama mabarata, addinin ba zai daraja ba. Yara da ke tasowa ba za su yi sha'awan karatu addinin Musulunci ba, saboda suna ganin kai ilimin addinin Musulunci a lalace zaka kare.
Rayuwa
Hatta 'yan boko mu da kake ganin su a halin yanzu, da kake ganin addini bai dami da dama daga cikin su ba, alhamdulillah akwai waɗanda addini ya dame su. Amma dai akwai waɗanda zaka ga da ka zo musu da kallon maganar Musulunci sai su fara maka kallon hadarin kaza. Abin da ya jawo shine sharri na Turawan mulkin mallaka. Turawan mulkin mallaka a lokacin da suka zo wannan ƙasa suka same mu da tsarinmu da iliminmu. Bayan abubuwan da suka faru ya faru, yayin da suka buɗe makarantu, sai ka samu a makaranta yara 'yan firamare waɗanda nan gaba su ne gwamnoni, su ne ministoci, sai ka ga malamin lissafi sai a samu wani matashi ga tsafta ga albashi mai kyau, malamin turanci ga tsafta ga albashi mai kyau, malamin IRK sai an nemo wani wanda bai da qualification, wani tsoho bakinsa duk goro, rigarsa dukun dukun, kafar wandonsa ɗaya tafi ɗaya tsayi, hannun rigarsa ya yi sifirin, ɗaya takalminsa silifa na soso ɗaya na danko, sai a kawo shi a ce wannan shine malamin IRK.
Inna lillahi.
Me yasa? Ana so a nuna wa wannan yaro hoton Musulunci a zuciyarsa talauci, hoton Musulunci a zuciyarsa mugunta da keta. Domin wannan kuma malamin IRK ɗin nan shine za a sanya mai yi wa yara bulala idan sun yi laifi.
Ƙasƙanci.
Saboda haka assembly shi za a kira shi ya yi wa yara bulala, shi zai rinka bin yara suna gudu a cikin makaranta, da sun gan shi sun tsane shi, da ya shigo da sunan zai karantar da su sun kalle shi za su ji ba sa sha'awarsa. Wannan ƙiyayyar da suke masa dole za ta shafi darasin da yake karantarwa. Tun wannan lokacin ake zare musu son addini da sha'awar addini a zuciyarsu ta hanyar kawo musu wanda zai wakilci Musulunci, shine malamin da zai karantar musu addinin Musulunci. Sai a nuna musu hotonsa shine hoton addinin Musulunci.
Wani anakallahu.
Wani anakallahu. Shi yasa za ka ga cewa ka je ofis ka samu babban dan boko, kana ƙoƙarin ka ga zaka tattauna da shi akan abin da zai amfani addinin Musulunci, kana masa maganar Musulunci yana maka wani kallo haka, malamin suna yarke yake tunawa, kuma yana ganin abin da kake wakilta kenan. Saboda haka sai ka gama magana ya ce ino ino, you see, you see, there is a line of kama turancin banza da wofi, saboda ba zai gane ba. Amma ka lura za ga waɗanda ba musulmai ba da su da maluman addinin su tare suke tattaunawa. Wannan yasa suka samu daman gina al'ummar su, ya zama na sun ba za ka ga mabaratan su akan titi ba, ba za ka ga kaskancin su a fili ba, saboda sun haɗa ƙarfi da ƙarfe. Malamai sun kawo ilimin su da shawararsu, su kuma sun kawo matsayin da suke da shi da ƙwarewarsu. Shi yasa za ka ga a Najeriya za ka ga cewa wane za ka ga wakili ne na addini sai ka ji shi gwamna, wakili ne na addini sai ka ji shi mataimakin shugaban ƙasa, wakili ne na addini shi sai ka ji shi kaza. Amma mu al'ummar musulmi mamaki ake yi a ce ga malamin addinin Musulunci ya zama shugaban karamar hukuma ma, balle a maganar gwamna, balle a maganar mataimakin shugaban ƙasa. Saboda haka daga nan wannan asalin kuskuren ya faru. Saboda haka dole a tsare martaba da darajar malamai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Aisha radiyallahu anha tana ba da labari, ta ce wata rana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai abincin da za a ci ba, haka aka kwana. Da safe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi sallah asuba a masallaci ya gama azkar, ya shigo cikin gida ya ce akwai wani abinci? Aisha ta ce ya Rasulullah, ba abin da za a ci a gidan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake komawa masallaci, can an jima ya sake dawowa, ya ce ina labari, an samu wani abu? Ta ce babu komai a gidan nan. Ya sake komawa masallaci. Aisha radiyallahu anha tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama ta, ta rasa me za ta yi. Can sai ga Sayyidina Usman ya shigo cikin gidan. Sayyidina Usman kallon gidan kawai ya gane yanayin akwai matsala. Ya ce ya ke uwar muminai, wani hali gidan nan yake ciki? Ta ce muna cikin godiyar Allah. Ya ce ban gamsu ba, na haɗa ki da girman Allah ki gaya mun halin da gidan nan yake ciki. Ta ce ka haɗa ni da wanda an haɗa ni da shi dole na yi bayani. Gidan nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa bai karya ba, kuma haka ya kwana. Sai na Usman ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kama hanya ya tafi gida, ya fara zuwa ya samo dabino da gasasshen nama da haitha da abubuwan da suka samu da inabi, ya kawo ce ku fara da wannan kamin na dawo. Sai gashi ya je ya yi laftun kayan abinci akan raƙuma, aka zo ana sauke nau'uka na kayan abinci akan raƙuma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya fito daga masallaci ya shigo ya duba gida ga ko ina abinci ne. Ya ce me yake faruwa? Ta ce sai na Usman ne ya kawo. Wa ya gaya masa? Ta ce ya Rasulallah, ya tambaye ni na faɗa masa cewa muna cikin godiyar Allah. Ya ce ya haɗa da girman Allah in gaya masa halin da gidan yake ciki. Ta ce ka san kuma haɗa da girman Allah magana ta gama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fasa zama a masallaci, koma cikin gida ya koma masallaci. Waɗanda ke kusa suka ji abin da manzo Allah yake faɗa cewa yake ya Allah ga Usman, ni dai na yarda da shi, ya Allah kai ma ka yarda da shi.
To yanzu bari in tambaye ka, a tarihin da'awa wani mai arziki ne, wani mai kuɗi ne zai ce bari in bincika gidan liman akwai shinkafa ko babu, bari in bincika gidan liman akwai cefane ko babu, bari in bincika gidan akramakallahu akai kaza ko babu, bari in bincika? Akwai wani ɗan kasuwa da ya taɓa samu na, ya ce Allah gafarta malam, wa'azin da kuke mana sai yanzu muka gane cewa lalle ba a ba malamai haƙƙinsu. Na ce me faru? Ya ce limamin mu sai da ya zama na kusan kowace sallah sai an yi ƙabli ko baɗi, duk sallar da za a yi.
Allah sarki.
Ya ce kai ƙarshe dai na kira liman, na ce liman me yake damun ka? Liman ya ce babu komai. Na ce aka faɗa mana wasu matsaloli kake da su na rayuwa. Ya ce matsaloli na rayuwa Allah nake gayawa. Ya ce to ko kasan da ka gaya wa Allah, Allah ya amsa ya turo ni in warware matsalar? Ya ce eh to ka zo da magana ta kama hankali. Ya ce ka gani nan gurin? Ya ce eh. Ya ce babbar damuwa ta farko yanzu haka katangar gidana ta faɗi, zana muka sa mai wucewa ta bayan gidana yana ganin matana. Matsala ta biyu, abin da za mu ci babu, kuɗin cefane babu, yara na an koro su daga makaranta, na rasa inda zan sa kaina, addu'a nake ta yi Allah ya kawo agaji. Ya ce ban taɓa tunanin wannan ba. Ya ce washe gari kamin liman ya tashi da safe na fara sauke block a ƙofar gidan liman. Ya ce na sa katangar, ba ma katangar ba, amma rushe gaban gidan gaba ɗaya bayan an ja katangar, a gina masa falo, a gina masa ɗaki babba, a gina masa, a masa babbar baranda inda zai rinka karantar da ɗalibai, a masa falo da zai rinka hutawa. Ya ce haka na sa aka gina. Bayan an gama na tambayi liman nawa ne kake yin cefane da shi a kowace rana? Da ya faɗa ya ce na ninka sau biyu na bashi na shekara ɗaya. Bayan wannan na sa aka kawo shinkafa aka aje, aka kawo masara, aka kawo duk wani kayan abinci, na sa aka kawo aka jibge a gidan. Na ce liman ka taɓa zuwa Saudiya? Ya ce ka ba hidin ganta a talabijin. Na ce ka shirya za ka tafi umra. Na sa aka yi masa passport. Ya ce na tura shi Saudiya umra, ya sati 2 a Madina, ya sati 2 a Makka, ya sha zanzan, ya ci shinkafa kaza, ya ci dabino. Ya ce tun da ya dawo yau wajen wata 3 ba taɓa rafkanuwa a masallacin ba.
Abin da zan ce kenan, amma da an daina rafkanuwa.
An daina rafkanuwa. To yanzu yaushe ka taɓa bin su a sallah ka ji ya yi ai kabli ko ba'adi? Ai kabli da ba'adi ma sai ta samu ƙofa take shigowa.
A ina. Gaskiya ne, gaskiya.
To kenan dole ne sai idan mun ɗauki wannan ɗabi'a ta sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan ɗabi'a ta magabata na kula da malamai.
Sallallahu.
Kai karatu a ƙasar Saudiya, kaga irin yadda Saudiya suke lura. Ka ji albashin liman, ana biyan liman albashin da bai gaza riyal 100,000 ba, limami ne sallah yake bayarwa.
Sosai.
Akwai limaman da ake ba su riyal 200,000, kuɗin da ya kai naira miliyan 2 na Najeriya albashinsu.
Sosai.
Akwai ladanin da zaka samu ana biyan shi riyal 100,000, ladan ne kiran sallah kawai yake a masallaci, yana karɓar miliyan 1. Dan me ba zai tsaya abin da ya kamata yi ba?
Sosai.
Ba maganar masu karantarwa da da'awa yadda ake ɗaukar nauyinsu ake kula da su. Kenan ya zama wajibi akan al'umma ta ga cewa ta tsaya ta taimaki malamanta, ta ba su natsuwa da kwanciyar hankalin da za su ci gaba da karantarwa da da'awa. Kuma daga sanda ba ku taimaki malami ba akwai hatsari.
Ai malam ba.
Ya fi ka wayo saboda shi ya karatu, kai baka yi karatu ba. Duk su guru da laya da kambu da daushe tsini da baru uwa uba da kaudabara da kaskaifi da baduhu da waye da duk abubuwan da kaga an kirkiro, abin da ya jawo su shine barin malamai ba a taimakon su. Saboda haka shi kuma ya san yadda zai durme da kanka, ya raba ka da Allah, ya raba ka da kowa, ya kuma karɓi kuɗinka kuma ya halakar da kai.
Dan ya karɓi kuɗinka.
Akwai malaman da yanzu haka in zaka je ka gansu sai ka ɗauko azumi. Ko wani gwamna yana so ya je ga wani malami aka ce sai ya ɗauko azumi. Ya ce ni azumi na ban wahala, ko haɗa ni da malam ko in yanka rago ko wani abu. Aka gaya malam, malam ya ce sai ka ɗauko azumi. Ya ce domin da Annabi Musa zai je ya gana da Ubangiji a miƙati sai da ya azumi. Saboda haka in zaka zo ka gani sai ka azumi. Yanzu malam ya zama Allah ko bai zama Allah ba?
Yanzu shi kenan.
Gwamna ya ce to ya muka iya a tada ni da asuba a sa alam in yi suhur. Haka ya ɗauki azumi ya je, kuma duk abin da malamin ya lissafa masa dole yi, saboda ba a taimake su ba. Amma da an taimake su da ba su fada cikin wayannan hanyoyin na ainihin wato halakar da al'umma da dulmiyar da kan al'umma ba. Saboda haka in ba ku taimaki malaman ba ma kun ku share masallaci, to malaman za su zagayo da ku, ba ma share kasuwa ba, share gidan giya za ku yi.
Gaskiya ne. Ai malam da kai magana cewa a farko kai magana cewa malamai da yawa suna ɗaukewa al'umma, musamman gwamnati da masu kuɗi, nauyin matsalar talakawa. To wannan abin sai in ka haɗa shi da magana kai ta Saudiya, ni da kira zauna a can, sai ga cewa su sun fahimci wannan da kyau. Ba magana wai ake tauye malami ya shiga matsala a ɗauko kamar yadda ka faɗi wannan labarin a zo a gina masa gida a bashi abinci, ba wannan ma ake ba.
A ɗan tallafa masa.
Magana ake ta galibin malamai waɗanda aka san suna da al'umma ƙarƙashin su. To za ka ga waƙafi ake ginawa, gidauniya mai zaman kanta, a mata ofisoshi da ma'aikata da komai, a buɗe mata account, a yi ta danna kuɗaɗe a ciki.
Allahu akbar.
Kuma shugabanta malami ne, shi zai ce ya za a yi da wannan kuɗin. Za ga mu'assasa guda tana da kuɗi da kimanin kuɗin da kan miliyan 500 a ciki, miliyan 500.
Allahu akbar. Ƙarƙashin control na malami.
Ƙarƙashin control ɗin malami. Zai wa kansa albashi a ciki, zai wa ma'aikatansa albashi a ciki, masu buƙata na talakawan gari, duk wanda yake da buƙata zai zo bisa tsari a riƙa taimakon shi. Shi yasa duk in ka je gidan mai kuɗi ba za ka ga kowa ba, talakawa suna nan ƙarƙashin wannan gidauniyoyin. To kaga shi malami ba ruwansa, shi ma ba a wahalar da shi ba, an yi tsari, an rufa masa asiri cikin mutunci.
Allahu akbar.
Ba wai ci aka sai an bar shi ya kaskanta, ya walakanta, gidansa ya rushe, katanga ta faɗa, an ga matansa, sannan ya zama gwamnati.
Yanzu shi karan kansa an buɗe hanyar da ta hanyar sa ake taimakon al'umma, wanda wannan zai sa al'umma su ƙara sauraron sa, su ƙara biyayya ga abin da yake gaya musu, domin bayan lahirarsu ya taɓa duniyarsu.
Shikenan. Sosai. Kuma a samu zaman lafiya.
Sannan ba wata fitina da za ta so malamin yau talakawa magana ba za su saurare shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga ita kanta gwamnati an taimake ta, ƙasa ta zauna lafiya.
Sosai.
To wannan wajibi ne, haƙƙi ne da yake babu shakka dole sai a ƙasashenmu mun ɗauki irin waɗannan matakai, su za su taimaka wajen a samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin al'umma.
To Allah saka malam, mu koma magana mu ta farko, siffofin da ya kamata a ci malami ya siffanta da su. Bayan mun ji cewa malami ya kamata ya zama yana aiki da iliminsa, malami ya kamata ya zama yana da gaskiya, yana da amana, ƙarƙashin amana ne duk aka koro wannan bayanan, ya kuma zama yana da sana'a, in bai da sana'a al'umma su yi duk abin da ya kamata wajen ganin an rufa masa asiri. To akwai ragowar siffofi da halaye da ya kamata a ci malami yana da su.
Daga cikin halaye da ake buƙata wanda yake da alaka da wannan, wanda shi ma har yanzu nake ganin kamar jama'a ba su fahimce shi ba, shine malami dole ya duk abin da zai kare mutuncinsa. Kare mutuncin sannan tun daga suturar da zai saka. Wai irin tunanin da ake da shi cewa tun da shi wannan malam ne aka ramaka Allahu, to abin da ake so a gan shi ashi asa a gabara, gashin sa ya ci cure yayi kura, a gan shi dukun dukun, a gan shi dawan dawan, wannan alama ce ta malanta, alama ce ta tsoron Allah. Wannan kuskure ne, ba shi ake cewa malanta ba. Malami ana so a gan shi cikin mutunci, cikin tsafta, cikin sutura, cikin rufin asiri, haka ake so a gan shi. Yanzu idan ka je Saudiya zaka samu limami a haram irin su Sudais. Ranar Juma'a in zai fita ya kudu ba, direba zai duba ga wace irin alkyabba ya sa. In ya sa bakar alkyabba to sai ya ɗauko bakar jeep. In ya sa koriya alkyabba ya ɗauko farado koriya. In ya sa ja ya ɗauko jallan guruza. In ya sa fara ya ɗauko. Ma'ana abin da nake so a nuna, in zai ci abinci zaka samu ya ci abinci da sama da mutum 50, an gasa raguna kamar guda 10, an gasa haka zaka zo ka ga ana cin abinci a wurin ma da awa ake da karantarwa. Kenan al'umma ana buƙata ta fahimci wannan shine siffar maluma magabata. Duk su Imamu Malik da manyan maluma na in kana karanta tarihin su zaka ga ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su karanta sai sun yi wanka, sun shafa turare, sun sa riga mai kyau, sun sa alkyabba mai kyau, saboda girmama ilimi da girmama malanta. Mu yanzu aka malami ma ya sa riga mai kyau sai a ce wannan ba malamin Allah ba ne. Me hada malam da sa shadda? Me hada malam da sawa gambari? Me hada malam da kaza? Me hada malam da shiga mota mai kyau? Ibn Hajar al-Asqalani, kamar yadda Shehu Malami Ibn Uthaymeen ya kawo a cikin littafin sa Kitabul Ilm. Idan aka ce Ibn Hajar al-Asqalani, ɗaliban ilimi duka sun san wa ake magana akai. Wato a sanin hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ka ji ana karatu sai aka ce qala al-hafiz, Hafiz ya ce a ilimin hadisi, to shi ake nufi.
Shi ake nufi.
Duk duniyar hadisi ta sallama mashi. Idan ba shi ba sai an faɗi sunan.
Hafiz kaza.
Qala al-hafiz Ibn Rajab, Hafiz wani, amma Hafiz gum shi kadai ne. Ya yi rubuce-rubuce na addini, ga Bulugul Maram, ga Fathul Bari, ga sanin littafai iri-iri waɗanda ya rubuta addinin musulunci. Lokacin yana alkali, idan zai je ofis zai sa riga mai kyau, ya sa alkyabba mai kyau, ya sa rawani mai kyau. Wato motar da tafi kowace tsada a lokacin ita yake shiga. Motar da tafi kowace tsada a lokacin shine keken dawaki, a ɗaura keke ga a sa dokuna guda biyu, a ɗaura musu wato ainihin keke kamar mota araba, a ɗora maka kujera a baya, a sa lema ya zauna.
Amalanke.
Lokacin sai mai daraja ta ƙarshe yake iya hawan wannan, sai irin sarakuna da manyan masu arziki.
Sai irin sarakuna da 'ya'yansu.
Wannan haka yake idan zai tafi ofis. Ta inda yake wucewa akwai wani bayahude zayyar, irin masu dan black market. Ka san ko dan black market ko yanzu ai dukun dukun za ka gan shi. Ashe duk sanda yake wucewa bayahudan nan in ya gan shi sai hasada da bakin ciki ya kama shi. Ranar ya zo zai wuce, bayahudan sai je tsaye da shi.
Almajirai ya ce a dakata. Ya ce tambaya zai. Ya ce me tambayar ka? Ya ce kai ba malamin Allah ba ne. Ya ce ban gane ni ba malamin Allah ba ne. Ya ce to sai dai annabin ku ya yi ƙarya. Ya ce ya subhanallah, annabin mu ai ba zai ƙarya ba. Ya ce to annabin ku ya ce a duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mai imani ne amma aljanna kafiri ne. To yanzu kai ka ce kai mai imani ne malamin Allah, amma ga ka dumu dumu a cikin duniya, kaga jin daɗin da kake da walwalar da kake yi.
Yanzu haka ne.
Ka ƙoshi bulbul, kana sa riga mai kyau. Ni kun ce kafiri ne, gani na ina kokuwa da karyawa. Wata ran karyawa ta kada ni, wata ran in kada ta, wata ran ai zubar gade. Gani dukun dukun a cikin kaskanci, amma kuma kun ce ku ku ne na Allah, mu ne ba na Allah ba.
Wai aljanna.
Ibn Hajar ya kalle shi ya ce annabi mu gaskiya ya faɗa, kai ne ba gane hadisin ba.
Yawwa.
Ya ce mai hadisin yake nufi? Ya ce kaga duk jin daɗin da kaga ina yin nan? Ya ce eh. Ya ce in an kwatanta da jin daɗin da zan yi Allah ya kai ni aljanna, to yanzu kamar gidan kurkuku nake.
To wannan
Ya ce kaga duk wahalar da kake sha ɗin nan, ga dauɗa, ga talauci, ga rashin karyawa. Ya ce in an haɗa da azabar da za a babbaka ka a jahannama an je, to yanzu kamar cikin aljanna kake. Ya ce fassarar hadisi kenan, sai ya kama hanya ya wuce abin shi.
Allah ya saka.
To irin wannan fahimta ta wannan bai hudan a cikin musulmi har yanzu akwai masu irin wannan fahimtar.
Gaskiya ne.
To dole sai sun gane cewa siffa ce ta malami ya zama na zai kare mutuncinsa, a gan shi kullum a cikin mutunci da kwarjini, wanda wannan shi zai sa sauran ɗalibai da almajirai da yara masu tasowa su yi sha'awan ilimi, su gane cewa idan kai ilimin addini ba yakan mai da kai kaskantacce ne a cikin al'umma, ya mai da kai talaka, ya mai da kai ba kowa a cikin al'umma ba. Kana iya yin ilimin addini kuma ya zama kai ma kana rayuwa cikin daraja da mutunci kamar yadda sauran masu daraja da mutunci a cikin al'umma suke rayuwa.
Ma'ana dai kowa zai rayu daidai matsayinsa. In Allah ya sa malami babban malami ne wanda ya samu wadata, ba a ce kada ji daɗin rayuwarsa Kuma ya samu kansa a cikin waɗanda ba su da wadata, to ya zama yana da zuhudu, amma kada ya zama ƙazami.
A ba ce kada ji daɗin rayuwarsa ba. Amma kare ya zama kazami, kuma kare kaskantar da kansa, kare wulakantar da kansa. To wannan duka yana daga cikin siffa ta malamai take da muhimmanci.
Ta malami da ya kamata a ce ya sifanta da su.
Sannan siffa ta gaba, ana so malami ya zama mai haƙuri. Domin aikin da'awa aiki ne babba, aiki ne mai girma. Dole za a maka jahilci, a maka abubuwan da ba su dace ba. To ba fasada za ka yi ka tsitsine wa mutanen ba, ba fusata za ka yi duka tattara suka kai wuta ba. A kar ka manta da cewa gadon annabawa ne ka ɗauko. Su kansu annabawa an musu irin wannan jahilcin, amma suka yi haƙuri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun gani yadda gudanar da rayuwarsa. A samu mutumin ƙauye ya zo ya ci ƙwallon rigarsa har ta yi zane a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mai haƙuri.
Amma manzon Allah ya haƙuri, ba ma shi zai bi baka haushi ba, wai ya zo maula ne, wai ka bani daga abin da Allah ya baka. Wannan bai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimake shi ba. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zo tare da sahabbai, wani balarabin ƙauye ya zo ya ce ya Muhammad, hazal mal laysa maluka wala malu abik. Ce wannan dukiyar ta baitul mali ba dukiyarka bace, ba ta babanka bace, saboda haka ba ne rabona. Sahabbai suka fusata. Wani sahabi ya miƙe ce da ani adribu na qahu ya rasulullah, innahu munafiq yukhadibuka bi hazal kitab. Ya rasulullah, ka bani dama in sa da kansa, munafiki ne, shi yasa yake ga maka irin wannan magana. Sahabbai aka taso aka yi ca, manzo Allah ya miƙe ce kowa ya koma ya zauna, ba da ku yake magana ba, da ne yake magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kawo raguna da tumaki da shanu a ba wannan mutum. Aka je aka ɗebo aka bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce wa hal ahsantu ya arabi, to yanzu na kyautata? Ya kalli manzo Allah ya ce ya rasulullah, ma ahsanta wa ma ajmalta wala jazakallahu khaira. Ce ba abin da kai baka kyautata ba, baka dadada ba, kuma kar Allah ya saka ma da alheri.
Duk da an bashin.
Duk da wannan da aka bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tashi mu tafi gida.
Wannan dai da a nan Najeriya na ida sai an share shi da
A da ba mamaki an yi wasan kura da shi. Ya ce zo mu tafi gida. Sahabbai za su biyo, ce aku zauna, baƙona ne. Manzo Allah ya tambayi mata akwai abinci? Aka ce an yi sa akwai abinci. Akwai ruwa mai sanyi? Aka ce. Ya ce a kawo bako. Aka kawo masa, ya sha girki, ya sha ruwan sanyi, ya natsu, hankalinsa ya kwanta. Annabi ya ce a ƙaro masa tumaki da raƙuma da shanu a ƙara bashi. Aka sake daɗa mashi. Annabi ya kalle shi ya ce wahal a hasantu ya arabi, to yanzu na kyautata? Ya ce na'am, laqad ahsanta wa ajmalta wa jazakallahu anni wa an ashirati khaira. Ce ya rasulullah, yanzu kan kayi komai, ka kyautata, ka daɗaɗa, a madadina da iyalai na Allah ya saka maka da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kaga sahabbai suna can suna fushi da kai, ba su ji wannan magana da kai mai kyau ba, in muka koma zaka yi maimaitawa?
Ya ce ya Rasulullah, gaban kowa ma zan maimaita. Aka je gaban su ya sake maimaita wannan magana. Sahabbai sai da suka yi kabara. Manzo Allah ya ce to a sauka lafiya. Bayan ya tafi, manzo Allah ya kalli sahabbai ya ce law qataltumuhu lamma qala ma qala da kanan nar. Da kun kashe shi sanda ya faɗi waccan magana ta farko, da yanzu yana wutar jahannama, saboda ya munana magana ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Amma da aka yi haƙuri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara shi, ya gyara ɗabi'arsa. Saboda haka a matsayin malami na mai da'awa, ana so ya zama mai haƙuri, ba a so ya zama mai saurin fushi, ba a so ya zama mai kaushin hali. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah.
Masha Allah.
Wannan shine siffa da ake buƙata maluma na addini su siffantu da su.
To masha Allah, malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Na san sifofin dai suna da yawa, amma dai waɗannan da aka faɗa manya ne kuma su ƙarfi ne sosai. Allah ya saka malam alkhairi. Duba da cewa lokaci ya cin mana, za mu ƙara roƙon alfarman malam a sake ba mu dama ta zagaye na gaba in Allah yadda a sati mai zuwa, dan dai a sake ɗora daga inda aka tsaya, saboda magana tana da daɗi. Na tabbata masu kallo da saurare ba su a ce an yanke iya nan ba. Da fatan malam zai amsa gayyata mu.
Na'am.
To alhamdulillah. To masu kallon da sauraron mu, kamar yadda kuka ji da insha Allah malam ya mana alkawari inda ya dare da lafiya za a sake jin mu a wani sabon zagaye din na wannan shiri da izinin Allah, inda za mu tattauna da malam akan irin gwagwarmaya da ya yi ta wajen karantarwa da da'awa, inda za mu samu wasu labaru masu faɗin gaske domin 'yan baya su masu yi koyi, dan akwai matasa da dama waɗanda suke kallon rayuwar malamansu a matsayin abin koyi, musamman shi malam Allah ya masa karbuwa, ya sa da dama daga cikin matasa masu da'awa suna son kwaikwayonsa. To za mu so matasan su zauna su ji yaya malam yake gudanar da karatunsa, ya malam yake da'awarsa, menene al'amura da dama na sirri a cikin karatun malam wanda ba su sani ba. Saboda haka kada ku bari zagaye na gaba ya wuce ku, ku biyo mu a cikin zagaye na gaba domin jin bayanai daga bakin malam akan ainihin rayuwarsa ta ilimi da da'awa. Da wannan nake cewa ku biyo mu a zagaye na gaba, kuma Allah ya saka mana kowa da alkhairi. A kasance tare da mu a shiri mai zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
يا أمتي، القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي، القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.